Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jabir ta wallafa. Ni ta har kullum Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Farhan kan dan bakin ciki har kuka yake yi. Me yake faruwa da shi ne tun da yake ba a taba kama shi ba, sai yau an wulaƙanta shi ba kaɗan ba. Tsanar bariki ce ta shiga zuciyarsa, yayi nadama, yayi a bari yayi magana, amma ina, sun ki kula shi. Tunaninsa ɗaya, Iffatu yanda za ta kwana ita kaɗai. Ita kam hankalinta kwance, tana ta tunani, tana ta jin daɗi. Da safe ta caɓa ado na gani na faɗa, ta saka kayanta, ita kanta ta san ta yi kyau. Ta saka gilas ɗinta ta wuce school. Bayan an fito lacca ta je gurin 'yan sanda, ta ce ta zo beli ne. Aka fito da Farhan da matar, ta ce a mai da matar sai an kare kes ɗin Farhan ta za a fito da matar. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Masu son koyon Turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin Diploma in Mass Communication. To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albishir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom, kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 09022803497 ko 08025281388.
Ifat ta ce matar wata jaka da ita sai ka ce wata abin. Yana ganin ta ya ruɗe, ya ma rasa abin da zai faɗa kamar da gaske. Ta ce ma 'yan sandan don Allah a bata shi belin, mijinta ne, ba zai sake ba, a yi haƙuri. Ya kalle ta cike da mamaki, Ifat, wai wa ya gaya miki ina nan? Haka kawai ya samu damar cewa. Ta ce na ji a jikina ne ka je abin da ka saba an kama ka. Ta kalle shi, but so happy, wallahi Allah ya ƙara maganinka, irin ku ne masu ɓata yaran mutane. Sosa kai yayi. Police ɗin ya ce kai kana da wannan bebin, me za ka yi da waccan ashawo ɗin? Kalle ta haɗaɗɗiya da ita. Kunya ta rufe shi da haushi. Ɗan sanda ina ruwan shi da matarsa? Ta cike takardun aka saki Farhan. Sun fito ita da shi, ta kalle shi tana nuna shi da hannu, kalle ka dan Allah, namiji har namiji amma ba halin kirki, tir tir da hali irin naka. Irin da suka ciko da kwalla, amma da yake da glass a ciki bai zai gani ba. Na yi nadamar kasancewa ta da kai a matsayin matarka. Kullum cikin tunani kana ina, mi kake yi? Kallon ta yake, ta mai kyau. Ifat baby ce, shi ma ya san kullum ƙara cika take tana wani fresh. Murmushi ya jawo ta jikinsa yana rungume ta yana ba ta haƙuri. Ta ta ƙwace kanta amma ta kasa, sai ta bar wa Allah. Da ƙyar ta samu ya sake ta. Hawaye ta gani a idanunsa, tausayi ya bata. Ta buɗe mai mota ya shiga, ita ma ta shiga, ta ja suka tafi. Mamaki yake ya aka yi ta iya mota, wai wa ya koya mata, wai ma wa ya gaya mata yana gurin, bai so ta sani ba. Sama har suka isa gida bata kalle shi ba, tana tauna cingom a hankali. Sun isa gida kuma sai ya ga motarsa. Ya kalle ta cike da mamaki, ya ga bata ma kula da mamakinsa ba, sai shi ma ya basa. Sun shiga gida ta kawo mai abinci, abin da bai taba samu ba tunda ya aure ta. Ya san ba ita take girki ba, amma duk da haka ya ji daɗi, ya zauna ya ci. Yana ci ta ce na san police station ba abincin kirki, shi yasa na kawo maka wannan. Lokaci ɗaya har ya hargitse. Ta dariyar mugunta ya ɗago ya kalle ta, ta ce kai ma ka ɗanɗana kwana gidan 'yan sanda ko? Ta ƙara yin dariya ta ce daɗi ko? Bai ce komai ba. Ina tambaya? Ya kalle ta, wai ya aka yi kika san ina can? Ta yi murmushin mugunta ta ce sabida ni na sa aka kama ka. Ya zaro ido, kamar ya? Ta ce kamar haka. Please ki min bayanin ya aka yi kika san ina gurin. Wallahi ni na tura aka kama min kai, kuma yanzu na fara duk lokacin da na ganka da wata mace wallahi sai na kulle ka. Mamaki ya ƙara yi, duk da cewa ya san Ifat fiye da hakan ma za ta iya, amma ta bashi mamaki.
Me yasa duk motsinsa akan idanta? Ya aka yi kika san gun da nake zuwa? Ta ce, saboda ina Iffatu. Bai ce komai ba, a ransa ya ce ko ta saka a riƙa bibiyar shi ne. Kallon ta kawai yayi dan gaskiya ta yi mai yawa. Yana zaune wayan shi ta yi ƙara, ya ɗaga, abban shi ne ya kira shi. A nan Abba yake gaya mishi zai aike shi Thailand kuma ya tafi da matarsa. Bayan ya ƙare waya ya mata bayani, ido buɗe ta ce ba za ta ba, karatunta zai sami matsala kuma ta yi tafiya har wata 2 ko 3. Ya so ya tafi da ita, wataƙila ma a can sun shirya, amma ta ƙi. Farhan ya yi wa Abba bayanin abin da ta faɗa masa. Bayanin Abba ya ce ba komai. Tun cikin daren ya bar gidan ya je Kaduna yana shirye-shiryen tafiya. Bai sami kansa ba har ya tafi. Farhan dai an tafi Thailand, ya bar Iffatu ita kaɗai a gida. An kawo mata wacce za ta taya ta zama kamin mijinta ya dawo. Tunda maman Nasir ta zo ta kula da Iffatu, abinci take siyo musu. Tana son ta yi magana amma dai tana tsoron a ce ta yi shishigi. Kusan sati ɗaya da tafiyar Farhan, amma still kullum siyo musu abinci take yi. Ta kula Iffatu akwai saurin sabo kuma ba ta da matsala, amma kuma ba ta son shishigi. Ranar suna zaune sai matar ta ce, yau na yi mafarkin ɗan wake. Iffatu ta ce, Allah ko? Ki bari an jima idan na fita sai na siyo miki. Matar ta ce, a'a, gara dai mu girka kayan mu, ko me kika gani? Iffatu ta ce, gaskiya ban iya ba. Sai na koya miki ko ba kya so? Ta ce tana so. A nan Iffatu ta bata labarin cewa tun da take bata taɓa girki ba. Matar na ta mamaki a ce mace bata iya girki ba. Haka dai matar ta dage ta koya wa Iffatu girki, kunna gas, yanda ake yin komai. Ta ce akwai books na girki ta siya. Ta ce mata wallahi girkin shine mace, duk yanki da gayinki idan baki iya girki ba baki cika ba, baki da daraja a gurin mijinki. Matar dai ta kula Iffatu gayun banza ne, bata iya komai ba. A labarin Iffatu take faɗa mata cewa ai idan ta ga mijinta yana magana da wata, ubanta take ci ta mata aski da bille. Matar ta yi dariya sosai, wai bille? Ta ce to ai ke Iffatu ba haka ake yi ba, baki kyautata wa mijinki ba, ya za a yi ki neman mata? Kina ganin mazan yanzu ko kin kyautata musu ya kuke karewa, bari baki kyautata musu ba. Wallahi ki yi hankali, kin san ciwon kanki, ki fara dafe mijinki sosai, sannan idan kin gan shi da wata sai ki abin da zaki mata, amma haka kawai ba za ki hana shi abin da yake so ba. Ke baki biya mai bukatarsa ba ki hana shi ya nema. Ai ina gaya miki kina zaune sai dai kiga kishiya. Ta dafe ƙirji, kishiya sosai ma kuwa kishiya, Allah ya raba ni da kishiya. Yanzu maman Nasir ya zan yi? Ya zaki yi kuwa illa ki koyi girki, iya kwalliya, ko da na ga kin iya kwalliya, ke ajin farko ce, iya shagwaba. Idan yana gida ki manne masa, duk motsinsa a kan idanki. Ifat ta kwashe da dariya. Me abin dariya? Ta ce ba komai. Haka dai ta faɗa wa Ifatu abubuwa, tana ba ta sirrukan mallakar miji. Wani abin Ifatu ta yi dariya tana mamaki. Bayan ta tashi ta je ta kwanta, a nan ta fara tunanin maganganun da aka faɗa mata. Gaskiya dole ta fara saba masa da kan, sannan ta je cin uban na waje. To ai ba laifinta ba ne, shine bai neme ta ba. Wata zuciya ta ce ya ga fuska ne bare ya neme ki? Ai ke ya dace ki kwantar da kan yanda zai dawo hannunki. Wata zuciya ta ce kawai ya raina ni ne, yana jiran ki kai kanki ya kare da ke. Ta yi tsaki abinta. Meye mafita? Idan bata manta ba ai Aisha Armaya Uma dama haka ta ce mata, Farhana ma ta zo haka ta ce mata. A school ma idan suna taɗi zancen kenan da yake kyautata wa miji, ga daɗi ga lada. Ta yi murmushi ta janyo wayarta ta ɗauko hoton Farhan tana kallo tana zooming. Bata san lokacin da ta kiss ɗin bakin sa ba. Ta yi jim, ga ta da miji har miji, amma manemin mata. Lallai ta bala'in bazata wani gyaran shi ba. Ya kamata ta ɗanɗana mai zumar ta, sannan ta kasa ta tsare. Idan ta kama shi da wata ya ƙi dainawa, ta ci gaba da cin ubansu 100%. Ta aminta da hakan su tana jiran dawowar Farhan ne ta ga yanda za ta fara. Kunya take ji, anya za ta iya? Ta ya za ta fara? Da wasa za ta cusa kanta har komai ya daidaita. Ta yi murmushi ta rungume filo, Allah ya shirya min kai ya fara. Haka dai Madam Ifat ta yi ta tunani har barci ya ɗauke ta. Suna waya akai akai amma dai bata wani nuna mai canjin da ta yi ba. Shi kam har da ce mata yayi missing ɗinta, takan so ta ce ba wani dan ta san yana tare da 'yan matansa, amma kuma sai ta share. Kwanci tashi har Farhan ya yi wata ɗaya a ƙasar. Ifatu kuwa lokacin ta gama iya girki. Ni kaina jaba idan Ifatu ta yi girki, ba dan kada a ce ina da kwaɗayi ba, wallahi da sai na ci, amma ba hali. Girkin ta haka yake kamshi kamar me. Maman Nasir hatta yanda ake tafiya gaban oga sai da ta koya mata, da yanda ake shagwaba a narke jikin miji duk ta koya mata. Practice suke yi Nasir ce Ifatu, Ifatu ce Farhan. Sai ta ce ta fita, fita waje. Tana shigowa Mama Nasir ta je ta rungumo ta tana mata wani irin abu. Ifatu dan dariya har hawaye take. Anya za ta iya yin haka kuwa? Maman Nasir kuwa sai ƙarfafa mata gwiwa take yi har dai ta ji za ta iya. Ga Ifatu gwana, ga shi dama ba auki gare ta ba, za ta yi daɗin kakkarya jiki. Daidai wannan lokacin Farhana ta haihu, ta sumbulo 'yarta kyakkyawa kamar su ɗaya da Farhan. Idan ka ga 'yar ka ce Farhan ce, don kamar ta ɓaci. Da Ifatu ta tura mai hoton bebin ya gani, ya ce da bebin Suhailat ta rayu ita ma ya san kamar za su yi da ita. Ifatu dai bata ce komai ba. Ya ce amma insha Allahu ina dawowa zan samu wata za ta ya nemowa ko. Tai kamar bata gane me yake nufi ba, ta ce eh mana, duk inda ake siyowa kai ma ka siyo. Yayi murmushi ya basar da magana. An yi suna lafiya, an sha shagali. Ta ga yanda ake soyayya gurin Farhana. Ranar da mijinta ya zo tana wani mai shagwaba tana nar abin dariya yake bata, kuma gaban kowa za ta mai har da haka, sai dai a bata guri ba dai ta basu ba. Abin su yana burge ta. Farhana takan ce ni ko Sister Ifatu zan so na ga danar da zaki daina halin. Takan yi murmushi bata ce mata komai ba. Duk abin da suke yi tana recording a kanta, kuma ta shi ma tana shigar da shi cikin list ɗinta. Za ta ma Farhan ɗinta fiye da wannan idan ya dawo. Duk kuɗaɗen da Abba yake zuba mata da ko waɗanda Farhan ya bar mata, ta je ta siyo English wears masu zafi. Ita kanta ta san dole ya girgiza idan ya gansu. Gashi yana son ta, dole kuwa yayi sha'awar. Ni dai sai kallo nake, wai Ifatu ce take tanadin kayan da za a sa wa miji. Ba ta da matsala gurin kwalliya, ta iya kwalliya, tana biye da group ɗinta. Duk abin da aka ce yana saka ni'ima sai ta ci ta sha. Duk wannan tana yi ne saboda yayan Furhan ɗinta ne. Ranar tana zaune a falo ta ƙare gyaran gumba, yatsunta sun yi kyau abinta. Ta yi zaune tsakar ɗaki saman center carpet tana kallo, ta ji tsayuwar mota. Ta ɗauka Maman Nasir ce dan ta je siyayya kasuwa, kuma kayan suna da yawa da za ta su. Ko motsi ba ta yi ba, ta ci gaba da kallonta. Daga baya ta ji mutum ya ɗora wuyansa akan kafaɗarta. Ta wani zabura ta da ƙarfi, amma ƙamshinsa ya bayyana mata waye shi. Farhan ne. Bata san lokacin da ta kankame shi tana dariya. Yayi surprise ɗinta ba kaɗan ba. Mutumin da aka ce sai ya yi wata 2 ko fiye da haka, amma yau kwana 48 ya dawo. Farhan kan murna yake yi, yau ga Ifatu ɗinsa a jikinsa kuma da ra'ayin kanta. Ta sake shi ta riƙe kunkumi tana dariya, ta ce wai kai ne nake gani ko kuwa mafarki nake yi? Ya ce sosai ni ne Farhan, na dawo, na gaji da rashin ki kusa da ni, ko da kuwa kashe ni zaki gara in gani, gara ina ganin ki. Tai dariya, la na isa in kashe ka yaya Farhan. Yayi dariya shi ma ya janyo ta jikinsa. Su Farhan an sami yanda ake so. Ya ja ta kujera suka zauna. Ta ce ban taɓa tunanin zaka dawo yanzu ba, shine ko waya baka yi min ba ka gaya min ayi da sai ko girki a maka. Mamaki ne ya cika shi kam, gare da yayi tafiyan nan ta yi missing ɗinsa har da su girki. Ana wani mai murmushi, shi dai abin ya bashi dariya. To ana wani mai murmushi, shi dai idan ya ga dariyarta to tabbas ta yi mai mugunta ne take yin dariya. Mai gadi ya fara shigo da kayan niki-niki yana ajiyewa gefen falo. Ya rungumo ta sosai jikinsa. Abu ɗaya ta manta bata tambaya ba: idan miji ya dawo sai ya sha ruwa sannan zai yi wanka ya ci abinci, ko kuma sai ya yi wanka sannan ya ci abinci? Ta rasa yanda za ta yi, kamar ta je kicin mai wa Maman Nasiru waya ta tambaye ta, sai kawai ta ce bari ta kawo masa ruwa. Ruwa ta kawo masa da drinks ta zuba masa. Ya ce hannunsa ya gaji, sai dai ta bashi a baki. Dariya ta, ni ban iya baiwa ko yara abinci ba bare manya. Ya ce ai ni yaro ne a gurin ki, ko ba kya so? Murmushi ta a ranta ta ce shi ma ya zo da nasa kwandon iskanci. Ta ce ina so mana. Ya ce to ki baiwa bebin ki ruwa. Ta kuwa taso ta tsugunna gabansa ta bashi, ya kwankwaɗe. Ya ce a ƙara masa, ta ƙara mai, ya ƙara kwankwaɗewa. A karo na uku ta ce ya isa. Ya yi murmushi, idan dai ke zaki bani zan sha har sai na shanye duka. Murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Ta ce mu je ka yi wanka. Ya ce iye, duk ni kaɗai? Gaskiya dole duk sati na riƙa yin tafiya, tunda idan na dawo gata ake. Ta waigo ta ɗanyi mai harara ta murguɗa baki, sai da ya tuna da ita a baya da idan ya mata abu ta murguɗa baki. Tuni ya yi tsit kamar ruwa ya cinye shi. Suka shiga bayi, za ta fita ya ce ki zo mu yi wankan tare mana. Ta ce ni na yi wanka, kai ka yi yanki. Ya ce to ki wanke min bayana, hannuna baya kaiwa. Kallonsa kawai ta yi ta wuce abinta. Duk shekarun da kai kana wanka, wa yake wanke maka bayan? Shi kam murna da daɗi ya Ma rasa abin da zai dan murna. Ifatu ta rasa mai za ta yi, girki za ta masa ko kwalliya za ta mi, sai kawai ta yanke shawarar girki. Ta shiga ta duba duk wani abinci, idan ta ce za ta yi shi zai ɓata lokaci, sai kawai ta yi sauri ta haɗa dambun kus da busasshen kifi ya ji ganye. Duk wanda ya ji ƙanshin girkin to zai san cewa abincin ma zai yi daɗi. Dambun kuskus dan ta ga ya fi sauri. Dama Farhan idan ya shiga wanka sai mutum ya manta da cewa ya shiga. Ta zo gaban madubi ta ɗan goga fauda, ta gyara fuskar ta, ba ta yi kwalliya ba kada ya raina ta. Da zuwa ya ga ta fara shafe-shafe, ta je ta ɗora mai abinci akan tebul, ta ɗauko mai wasu kaya ta ajiye idan yana gida da yake sakawa. To masu sauraro, mu je zuwa mu ga shin kulawar Ifatu za ta sa Farhan ya canza ko kuwa halinsa dai? Idan dai bai canza ba, wani mataki Anti Ifatu za ta ɗauka? Ya soyayya za ta gudana tsakanin su? Biyo 'yar mutan Jaba ku sha labari. Masu sauraro, maɗa a cikin shiri na gaba.